Tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci da muke gabatar muku da shirin Mahangar Unity. Shirin da yake sharhi da nazari cikin tattauna da masana masu sharhi akan al'amuran yau da kullum, haɗa da gayyato masu ruwa da tsaki a cikin shirin domin wayar da kan al'umma. Sunana Hadiza Ahmad Hassan, kamar kullum ni nake gabatar da shirin. Inda kasancewar akwai batu na wato yaji zanga-zangar lumana da ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa wato NLC take shirin yi a ranar 27 da 28 ga watan nan. Duk da dai akwai batu na ita hukumar DSS da take jan hankalin cewa kada a shiga, kar a yi wannan wato zanga-zangar. Akwai kuma ita kanta ƙungiyar TUC ta ɗaya ɓangaren na wato ƙungiyar ƙwadago ta 'yan kasuwa. Ita ma ta ce ba za ta bi sahunsu a kan wannan zanga-zangar ba. Har ila yau akwai batun wato Sanata Ndume na daga cikin majalisar dattawa da ya yi magana cewa dole ne su yi bincike game da gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kuma bincike da dama ma za su biyo baya sakamakon halin da ƙasa take ciki. Yau shirin namu zai duba waɗannan batutuwa ne da ma wasu batutuwa da suka kama da ɓangaren tsadar rayuwa, batun tallafi da 'yan Najeriya suke ta jin za a bayar, za a bayar, kuma har yanzu ana ci gaba da batun cewa an ƙara adadin wasu miliyoyin al'umma da za a ba su. Yau shirin namu ya samu baƙuncin Comrade Tanko Shitu, ɗan jarida, wakilin jaridar Blueprint a nan garin Jos, mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Comrade, barka da kasancewa tare da ni a cikin shirin Mahangar Unity.
Malama Hadiza, barkanmu da warhaka, mai kallo da sauraro, barkanmu da wannan lokaci.
To Comrade, ka ji batun da batutuwan da insha Allah za mu duba a cikin shirin. Da farko zan fara da batun ita ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa wato NLC da take shirin wato yin zanga-zanga ta lumana a faɗin ƙasa sakamakon tsadar rayuwa da aka tsinci kai a ciki. Ya batun wannan zanga-zangar tasu take na ƙungiyar ƙwadago? Daidai kowa yana cikin, yana ƙarƙashin ta a Najeriya.
Har da ke?
Har da ni, ni ma na zo, ni ma na shiga.
Ma'aikaciya ce.
Ni ma na shiga.
'Yar ƙwadago ce.
'Yar ƙwadago ce.
To alhamdulillah, bismillahir rahmanir rahim. Wannan matsala ta kunno kai ne bisa la'akari da makonni da suka wuce, yadda hauhawan tsadar kayayyakin more rayuwa na rayuwar ɗan adam suke hauhawa, musamman kayan abinci, magunguna, da harka ta zirga-zirga ma sufuri, komai da kika sani na rayuwa ya ta'azzara kuma yana hawan da ba a yi tunanin cewa haka zai hau, ko da zai hau ba a tunanin a lokaci ɗaya zai dinga tashi kamar yadda kuke kira a turanci astronomically. To shi yasa abin yake tsoratar da 'yan ƙasa. To kin san ita wannan ƙungiya ta saba, wayansu 'yan Najeriya sukan ce a to ai ƙungiyar ƙwadago kawai takan yi ne idan sai ta yi magana akan ma'aikata kaɗai. To shi yasa ma tun abin yana tasiri in suka ce ai kaza, har ya dawo ma ya rage tagomashi a gurin 'yan ƙasa, sai su tunanin a to in ma an yi ƙarshen ta gwamnati kiransu za ta yi su zauna a sasanta, a ce to za a ƙara albashi, a ce za a ƙara ko wasu allowance allowance na aiki da sauransu sosai. Talakan Najeriya da shi ba ruwan shi da aikin gwamnati sai ce to shi don haka ma ya daina ma goyon bayan su su gabatar da wannan zanga-zanga. To amma dai ko ba komai, komai rauninta, komai kashinta, ba za a rasa tagomashi da irin wannan matsayi da suke ɗauka da yake kawo wa 'yan ƙasa a madadin a kan gwamnati a madadin ɗumbin 'yan ƙasa ba. Domin dole ne a dimokuraɗiyya a samu yanayi da wani ba zai iya yin magana ba yana matsi kuma akan gwamnati, to wani zai iya fitowa a madadin shi sai ya yi wannan ihun, ya yi wannan kukan, ya matsa gwamnati daga cewa ta yi wani abu da za a samu sauƙi. To ƙungiyar ƙwadago abin da take kenan a yanzu, ban kalli cewa ta yi ƙoƙarin cewa a yi wannan yajin aiki, duk da iri-iri na ba mu cika kallon cewa irin yajin aikin da su suke cewa a yi shine mafita ga matsalolin Najeriya ba. Tunda idan kika ɗauka tsawon alal misali yajin aiki ko zanga-zanga misali da suka ce za su yi, ba yajin aiki ba, zanga-zanga da suka cewa za a yi na kwana 2 ta lumana, wataƙila in kika ce an yi guda 10 da ƙungiyar ƙwadago ta kira a Najeriya, sai an yi sa'a za ki samu guda biyu da suka ba da sakamakon da a ƙarshe ake buƙata wajen sauƙaƙawa 'yan Najeriya. Takwas daga ciki za ki ga sun ƙare, an yi wahala, an yi zanga-zanga. Shi yasa musamman a 'yan kasuwa da talakan da ba ruwansa da aikin gwamnati, kamar yadda na faɗa, za ki ga suna jan baya-baya da wannan. Ɗan kasuwa zai ce a to ina cikin raɗaɗi, ko da an je kasuwar ma wataƙila ba kasuwa sosai, ba ciniki, balle ba a fita ba, wataƙila nan fita duk da ana kukan za a iya samun koda na ruwa ne a sha.
Ina ga
To in kuma ba a fita ba babu, sai tunanin to bari Na kwana 2 sai ce to kin san ɗan kasuwa shi ko da saƙon ɗaya lokaci ne a wajen shi, Kasuwa ce a wajen shi, jari ne a wajen shi, riba ce a wajen shi.
na kwana 2.
To shi yasa kika gani wajen sai su ja da baya, kamar yadda a matashiya kike magana, kin ga cewa wannan haɗakar ƙungiya ta 'yan kasuwa ta Najeriya kuke kira Trade Union Congress sun fito sun ce su ba za su fasa shiga wannan zanga-zanga ba, su babu ruwansu a cikinta.
TUC, eh.
Bi ma'ana kin ga za su buɗe kasuwannin su kenan.
Na'am, to ai ana ganin kamar wani rashin haɗin kai kenan tsakanin ita NLC da TUC, wanda ana ganin takwararta ce.
Kasuwancin su.
Dan a jawabinsu sun ce shi shugaban NLC yana yanke hukunci ne ba tare da ya tuntuɓe su ba.
Shi yasa dama tunda ƙungiya ce a maganar dama rashin haɗin kai ba za a samu ba. Idan kin san tarihin yadda TUC ta zo, ai waye ƙirƙiro ta? Olusegun Obasanjo ya ƙirƙiro ta. Me ya faru lokacin ita ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa gabaki ɗaya NLC, duk da akwai 'yan kasuwanni da suke da ƙungiyoyinsu da suka musu rijista da masu ƙungiyoyi masu zaman kansu da suke wasu ayyuka da suke kare 'yancin ɗan adam a cikin Najeriya, sai suka zo ƙarƙashin wato inuwar ita ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC tsawon lokaci, tun lokacin mulkin soja har zuwa dimokradiyyar da muke ciki yanzu. To Obasanjo sai ga ai ba wata murya da take don jam'iyyun adawa kusan an shaƙe wuyansu a lokacin shi, ba su ma iya yin wani abin tasiri da sauransu. To amma sai ya ga to wacce ce ƙungiyar ta fi azzara gwamnati a ƙarƙashin mulkin shi Obasanjo shekara ta 2002 ko ban manta ba zuwa 2003. Sai ya ga cewa ai ƙungiyar ƙwadagon nan ita ce ta zama ke kaɗai wato ƙungiyar adawa, ƙungiyar da take matsawa gwamnati cewa lalle sai an yi abin da zai taimaki ƙasa da 'yan ƙasa a sassauta. To sai aka yi tunanin to ya za a yi a karya lagonsu, ko da ba a rusa su ba, tunda mulki ne na dimokuraɗiyya, in an ce za a kama shugabanni a kulle, duniya na kallo, za a yi ihu, ba mulkin soja ba ne. Sannan an ce za a rufe ƙungiyar kamar yadda lokacin Abacha ya cinga cewa ya rusa su, sai aka cewa ai Obasanjo ya kalli cewa dimokuraɗiyya ce, ba za a ba shi dama ya wannan ba. To sai ya yi hikima, sai ya jawo hankalin ƙungiyoyin 'yan kasuwan nan, ita TUC, inda aka yi TUC ta zo kenan, sai ya zare ta daga cikin ƙarƙashin ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa gabaki ɗaya, sai ya kafa su, ya musu rijistar su, suka zama suna cin gashin kansu. Sai aka dinga amfani da su yayin da suka fito NLC ta ce za ta yi kaza, su kuma a lokacin sai TUC su zauna kamar a irin wannan bigiran, sai su ce su fa ba su aminta ba, ai su ma suna zaman kansu ne, ya kamata a tuntuɓe su su yi shawara. To ba to irin wannan kenan. To idan ba zai zo mun da mamaki ba da suka yi jawabin cewa ba a tuntuɓe su ba, ba a neman haɗin kansu ba, tunda dama an raba su. To kin ga ban yin gamsu cewa gwamnati ce ta kira su, ban gamsu ba har yanzu. Ban ce babu wani alama ba, amma dai ban ga hujjar cewa gwamnati ne ta kira ƙungiyar 'yan kasuwan nan ta ce kada ku shiga ba. Wataƙila wannan magana yawa.
Dan zargi, wasu na zargin cewa sun haɗa gwamnati ce ta neme su da aka kasa samun haɗin kan NLC.
Eh, to ba zan iya to ni har yanzu ban iya tabbatar, ban iya ganin wata hujja da zan tabbatar da wannan ba. Al'umma suna sauraron mu, suna bibiyan mu, to suna tsammanin daidai gwargwadon gaskiya mu gaya musu. Ban ce babu ba, amma akwai, ni dai ban ga wata hujja ba. To wataƙila kin san sha'anin abin da kuke kira a turanci egoism, wato jiji da kai na shugabanci. To yanzu shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa ta Najeriya da majalisar shi, kin ga suna maganan ba a tuntuɓe su ba. Bi ma'ana ba wani wanda zai zauna mahaluki ya yanke hukunci ya sa su a ciki ba su da tare da tuntuɓar su ba.
Su
To suna tunanin watakila in sun bi za a ce sun zama 'yan amshin shata ƙungiyar ƙwadago ta NLC kenan a cikin Najeriya.
ma NLC, eh.
To kin ga irin matsalolin kenan da suke zuwa. Amma ni a tunanina NLC, ko in ce ƙungiyar ƙwadago, Ajaero shugabanta na ƙasa, ina jin sati kusan biyu kenan da suka ba da wannan
San an shiga, eh.
sanarwa, sati na biyu kenan. Kuma sai satin gobe shine makon ƙarshe, kwanakin ƙarshe ne ma na wannan watan, tunda watan Fabrairu ne muke da shi, zai kare 28, to za a fara 27 da 28.
Za a Eh, za a yi ranar 27 da 28.
Idan ƙungiyar 'yan kasuwa, ni a tunanina tana tunanin ita ma ta zo don an kafa ta da wani muradi ne ba na kare 'yan kasuwa kaɗai ba, na dukkanin talakan Najeriya. Idan ba talakan Najeriya, bi ma'ana customer a turanci da kuke kira, da zai je kasuwanci a wurin 'yan kasuwa, tun ga ba za a samu ƙungiyar ma 'yan kasuwa ba kenan. To da sai in ina tunanin inda gaske ne su ma sun san suna kukan cewa akwai matsi, dan zaki ji suna kuka 'yan kasuwan nan a matsin nan cewa ciniki babu, kayayyakin ma yana hauhawa, mai ƙaramin jari jarin shi sai ya karye saboda hauhawar farashin kaya. To inda gaske ne ƙungiyar ƙwadago ai tana neman a yi wannan bore ne don gwamnati ta fito da maslaha da za a samu sauƙi. To ina tunanin an samu sauƙin nan su kansu 'yan kasuwa za su amfana. To a tunanina a mako 2 da aka ba da sanar wannan, kafin makon gobe za a yi wannan abun, da shugabannin 'yan kasuwan nan abin da ne tsammani daga wurinsu, kada su fito su ce wa 'yan Najeriya da gwamnati su ba za su shiga ba don ba a tuntuɓe su ba.
In dai da gaske ne shugabanci ne, sai su tuntuɓa a tsakaninsu. To mun ji ga wani abu da kuka yanke, har da mu a ciki ne? Eh, inda mu a ciki, to ya za a ɗauki matakin da ba, to ya za a zauna, sai a nemi zama, sai a sasanta, sai a yadda cewa za a yi gaba ɗaya ko ba za a yi gaba ɗaya ba. To amma ni na kalli cewa wato maganar shugabanci da jiji da kai ya buga muhimmiyar rawa wajen fitar ita TUC daga wannan tsari.
wajen fitar ita TUC daga cikin wannan abu da za yi. Na'am, to akwai batu na ita hukumar 'yan sandan farin kaya ta DSS, inda ta ce tana kiran wato ita ƙungiyar ƙwadago na cewa kar ta shiga wannan yajin kar a yi wannan zanga-zanga, domin zanga-zangar za ta iya haifar da wasu abubuwa ɓata gari za su iya amfani da wannan damar domin aikata wasu munanan ayyuka a cikin ƙasa. Ya kake ganin wannan batu nasu da hasashe?
To su ne rundumomin cikin gida da suke leƙo sirri na bayanai na watakila wani abu da zai iya zama fitina ko kuma a'a ba zai iya zama fitina ba, sai a bar shi a cikin ƙasa. Ba za mu ƙaryata kai tsaye hasashensu ba, amma dai idan muka ɗauki abin da ake kira manya-manyan dimokuraɗiyya a duniya irin su Amerika, irin su Ingila, irin su Faransa da sauransu, wannan hanya ta zanga-zangar lumana wato hanya ce da kaɗai 'yan ƙasa suke iya samun dama su fito a bayyane duniya ta gansu su ce ba ma jin daɗi da kaza da kaza da gwamnati take a cikin rayuwarmu. Za ki yarda da ni cewa sati 2 zuwa 3 har a zuwa jiya a ƙasar Faransa ta ci gaba, tsadar rayuwa babu ita kamar Najeriya da sauransu. Manoma sun ɗauko traktoci sun shigo cikin manyan birane, suna nan suna cewa gwamnati akan kaza da kaza na harkar sana'ar gona akwai matsi, so muna son gwamnati ta sassauta, muna so gwamnati ta yi kaza da kaza. To kin ga a gurin ba mu ji jami'an tsaro suna cewa kada su yi ba domin za a iya samun fitina. Ci gaban ba ɗaya ba ne, gaskiya ne. Da yawa suna nan a Najeriya saboda babu ayyukan yi ga matasan nan. Waɗansu kuma suna nan suna zaune, burinsu dama in dama ta zo irin wannan an fito ana zanga-zanga ta lumana, to yanayin da za su samu ƙofa su cutar da waɗansu su tada hargitsi kuma yana nan a tunaninsu kenan. To kin ga wannan hukuma ta DSS za mu iya cewa ta yi hasashe, amma ban gamsu da cewa kada ƙungiyar ƙwadago ta gabatar da wannan zanga-zanga 'yan ƙasa, kamar tauye 'yancin ɗan ƙasa ne. Kada ya yi Eh, to amma duk in kika tafi shawara ai suna magana cewa za a iya kawo fitina, kuma suna tunanin in gaba ta gaba ai mun sha gani za su iya cewa ma a yi amfani da ƙarfi a hana.
Shawara suke bayarwa.
Za a iya cewa gobe za ki karki mamaki su zo su ce wato Inspector General 'yan sanda akwai fa matsala, saka muna ba da shawara ka zuba jami'an tsaro kada a bari a fito a yi wannan abu. In aka yi wannan kuma an taka 'yanci da damar ɗan ƙasa na 'yancin shi fito ya faɗi abin da yake damun shi ba tare da fitina ba a cikin lumana. Yawanci ana maganar zanga-zangar nan ta lumana, kwalaye za ki ga an ɗaga. Gwamnati zai ɗaga kwali ma.
Amma kamar yadda ka faɗa ne, za a iya samun wasu ɓata gari.
Wannan ya sha faruwa mun gani.
Yanzu gashi nan ƙoƙari ake kaga a jihar Katsina an tare mota, an kwashe kaya nan a hanyar shiga Abuja, an aikata haka. Idan aka zo ana zanga-zangan wasu za su yi amfani da damar su.
Ni ba na tunanin hukumar SS ta ce wa jami'an 'yan sanda na 'yan sanda masu kaya a ɗauki matakan hana yin wannan zanga-zanga. Matakin hana yi zai jawo wata damuwa kuma tsakanin gwamnati da ƙungiyar ƙwadago da 'yan ƙasa. Duniya kuma za ta yi a cewa an hana 'yan ƙasa bayyana ra'ayinsu da 'yancinsu a cikin lumana. Maimako ni shawarar da nake so hukumar SS ta bayar, sun fi ni sani harkar ce ta tsaro, a ba jami'an tsaro shawara guraren da ake tunanin an fi tsammanin za a iya samun wannan ɗan alamar fitina, a ƙarfafa tsaro a gurin, a ba wa mutanen da suka ga daman fita. Kamar ni inda ke gani, ni ba zan fita ba, ba zan fita ba, amma kuma wanda zai ce zai fita ya ce na ɗaga kwali ina cewa shugaban ƙasa ka duba wahalar da muke ciki, a duba za a sassauta, wataƙila hanyar shi kaɗai a matsayin shi na talaka zai iya fitowa a gan shi ya iya magana da shugaban ƙasa kenan. To ba na goyon bayan a hana shi, amma duk inda zai zama akwai fitina, akwai alamu, suna iya ganewa a hukumar tsaron nan ta ciki, sai su ce to a ƙarfafa tsaro a wannan waje, sai a wuce wajen. Ba ko ina ne zaki ce za a yi wannan abu za a ce za a iya samun fitina ba.
Akwai guraren da za a yi su amma akwai guraren da matasa in suka ji an ce zanga-zanga ne za su iya zuwa ma su fasa shagon wani ko su fasa rumbuna.
Za a iya yi su cikin kwanciyar hankali. Za su iya fitowa sosai. Masha Allah. To sai a ƙarfafa tsaro daidai inda ake tunanin za a iya samun wannan matsala, shikenan sai a yi cikin lafiya a wuce. Amma dai mutukar aka ce an hana, to kuma fa an sake tauye 'yanci na faɗin ra'ayi Cikin lumana na ɗan ƙasa da kuma dokar ƙasa da duniya gaba ɗaya, shi kanshi Allah ma da ya baki, domin kina ƙarƙashin shugaba da ya zama na kin sha matsi. Duk da a musulunci malamai suna ga mana ba daidai ba ne a yi zanga-zanga wa shugaba. To amma dai musulunci kuma ya yarda idan kana da wani ƙorafi ka iya fitarwa don har shugaba ya ji, don taka zai san cewa kana cikin matsi, shi kuma ya ɗauki matakai. Mun gani a ƙarƙashin sahabbai abubuwa irin da suka ringa faruwa da sauransu haka. To kin ga lalle ya kamata a ɗauki mataki da wuri, tunda ma akwai sauran kwanaki insha Allah kafin a fara wannan abu, kusan kwana 4 kenan kafin nan a yi zanga-zangar na 27. To lalle jami'an tsaro da na cikin gida da masu kayan sirke ya kamata su yi nazarin cewa me ya kamata a yi cikin lumana a tabbatar an yi wannan abu lafiya a gama. Idan kuma ƙungiyar ƙwadago ta yi tunanin ma yau, to ta ji shawarar da ita hukumar rundunar tsaro ta SS ta bayar, ta ce 'yan Najeriya a yi haƙuri kar a yi zanga-zangar nan. Dai ya yi daidai, ya yi daidai. To amma sai a fito ta wata hanya, wata ta gidajen rediyo da sauransu, sai a ci gaba da kuma zaɓo mutane suna tattauna, suna daɗe ga gwamnati fa. To fa akwai damuwa fa, ba wai ba za mu iya zanga-zangar nan ba ne ya sa muka janye, a'a mun ji shawarwari kar wasu ɓata gari da za a zuga su zo su jawo matsala, su jawo matsala. To amma dai muna kan bakanmu, dan ƙasa na cikin damuwa, iya cikin matsi, iya cikin wahala. Duk da na gode wa Allah, gwamnatin tana faɗan cewa sun fa san da matsalolin kuma suna ƙoƙari domin shawo kan matsalolin. To amma muna so mu ga yadda za a yi shawo matsalolin a cikin gaggawa, musamman ga abinci, Malama Hadiza. Ba abinci kaɗai ba, musamman magunguna. Magunguna sun yi tsada a cikin ƙasa, abinci ya yi tsada, magani ya yi tsada, sauran wasu abubuwa da za su iya baya kuma daga baya wannan sha.
To masu kallon tashar Unity TV, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirin Mahangar Unity, inda kuke tare da ni Hadiza Ahmad Hassan tare da Comrade Tanko Shitu, ɗan jarida mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Shirin namu kuma yana tattaunawa ne kan batun wato zanga-zangar lumana da ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa take shirin ƙaddamarwa a ranar 27 da 28 ga watan nan da muke ciki. Har ila yau za mu duba batutuwa da dama da suka kama da batun wato Sanata Ndume, ɗan majalisar dattijan Najeriya, batun tsadar rayuwa, jawabin da wato tsohon shugaban ƙasa Gowon ya yi wa 'yan ƙasa da ma sauran batutuwan Allah ya ba mu dama. Comrade, kai wani batu, amma ita ƙungiyar ƙwadago wasu suna ganin a jawabinta ta ce in gwamnati ta cika alkawarin da ta yi musu za su janye. To wannan alkawarin da suke yake wato alkawarin su tsakanin su da gwamnati bai shafi tsadar rayuwa ba, duk da dai ya shafe shi ta wani ɓangare, duk da batun ƙarin albashi ne da sauransu. Baka gani yana daga cikin dalilin da yasa ita TUC take ganin ita bai shafe ta ba kwata-kwata zanga-zanga, tunda sun ayyana cewa idan gwamnati bata cika alkawuran da suka yi da ita a watan 11 na shekarar da ta gabata kenan ko a tun watan ma 7 a kowane alkawarin suka zauna watan 11, idan gwamnati bata cika musu wannan alkawarin ba za su tafi yajin aiki, ai zanga-zangar.
Wato in kin bibi abu da kyau, wasu lokaci 'yan Najeriya suna da mantuwa. Idan kamar da na faɗa, idan ita TUC, ƙungiyar wato haɗakar gamayyar 'yan kasuwanni, ta ce watakila cewa da NLC ta yi idan ba a cika masa alkawari ba, iya ɗaya daga cikin hujjoji sa TUC ba ta shiga ba, watakila bai shafe ta ba, ya shafe ta. In baki manta ba, a cikin alkawarurrukan nan da yarjejeniya da aka yi da gwamnatin tarayya, ɗaya daga ciki shine bayan maganan ƙarin albashi da allowance allowance saboda tsadar rayuwa, sun yi maganan harkar sufuri. Harkar sufuri ta shafi kowa a cikin ƙasa. Sun ce a cikin alkawarin shine gwamnati ce za ta siyo safa-safa ko kusan guda 1,000 wanda ba ta amfani da harkar da man fetur don mun sauƙaƙa wasu zirga-zirga na sufuri.
To kana ganin wannan an siyo za a bar su a gari ne ko za a ba ma'aikatu ne, ma'aikata su amfana?
Ba da ma wani ma'aikaci za a ba wannan motocin, ba da ma a ce an ba ma'aikaci a yi. In aka sa motar sufuri, waye ma'aikaci waye ba ma'aikaci ba?
Ma'ana akwai ma'aikatan da ko a yanzu a babban birnin tarayya za ka ga akwai safa da take zuwa ta ɗibe su ta kai su.
In an zo an ce
Suna biyan wani abu kamar na ma'aikata ne.
Ai in kin sani a Abuja misali, Ministry of Finance, ma'aikatar wato kuɗi, na sha shiga daga Nyanya na je za ki ga sun zo sun tsaya, ma'aikata su shiga. In kika zo matsayin yana jawa wanda zai hana ki shiga.
Wato akan bar kowa.
Akan bar kowa ya shiga. Abin da kika dan wancan ya biya, kin ga kema kin biya, in mata 10 shine an samu. To a nan kin ga babu wannan alkawari. Gwamnati ta ce a take ta dan ba da lokaci za a fara zuba safa safa guda 1,000. Aka ce kuma bayan wanda gwamnati za ta bayar, in baki manta ba, akwai gwamnatocin jihohi suka ce za su yi. Misali, na ga gwamnan jihar Borno, mukan ba da misali da shi, ko bai kai wani nisan kima fa, ya dai yunkuri ya kamanta.
Yayi wanda in ban manta ba shugaban ƙasa da kanshi ya je ya ƙaddamar da waɗannan safa-safa a cikin jihar Borno. Ko wasu jihohi ma da ina jin kamar sun yi. To amma in kin duba za ki ga cewa bayan ma gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi, sai aka ce akwai kamfaninnikan mai, in ban manta ba, na Najeriya ko Shell ne ko waye, akwai wanda sun yi alƙawari su za su ba da gudunmawar wasu motoci. Akwai dai ɗaiɗaikun haka abin nan da suka ce za su yi a kawo domin ya sauƙaƙa wannan harka. Babu ko ɗaya da muka gani da zai kawo wannan sauƙi. To kin ga idan an samu waɗannan, ai muna ihun cewa cire tallafin mai ya sa harkar sufuri ta yi sama, kuma ya shafi duk waɗannan abubuwa.
Ta ƙara.
To a nan ne sai aka cewa a yarjejeniyar ai harkar sufuri za a kawo waɗannan sababbin safa-safa, za a zuba su akan hanya lokaci-lokaci, kuma za a dinga ma ƙara su ne. Kin ga zai kawo sauƙi wajen sufuri. In ma manyan kaya ne an ɗebo kayayyaki, kin ga an samu sauƙi akan yadda ake a yanzu da sauransu. To kin ga in aka ce sun ce alƙawarin su kaɗai shi suka nema, to ni ina tunanin ba a fahimci abin da suke faɗa daidai gwargwado ba a fahimta ta, domin harkar sufuri kaɗai ba ƙaramin abu ta ba. Na biyu, kamar da kike magana, in an ƙara musu albashin, duk da ba su kai, ba su wuce kashi 8 watakila ko 9 bisa goma 'yan Najeriya ba ma'aikata na gwamnatin tarayya bisa 100.
A bisa 100 dai.
To kin ga idan kuɗi ya shiga hannunsu, bi ma'ana kasuwa za su mayar. Dan kasuwa kuma sai an mar ciniki, zai duba na samu riba ne ko na samu haɗuwa.
Don ko albashi aka yi sai kaga cinikin 'yan kasuwa ya haura.
Idan sai kin ga ciniki ya haura. To kin ga idan watakila ƙungiyar 'yan kasuwa ta ce akan wannan hujja na cewa albashi ne yasa ba za su goyi bayan wannan abin ba, misali bayan sun ce ba a tuntuɓe su ba, alal misali kamar da kika faɗa. To idan ɗan kwadago ya karɓi albashin nan, alal misali, kuɗin zai dafa a ciki wannan takardar ya ci ne a gidan shi? Ba zai dafa ta ba. Dole ya fita ya nemi abinci inda yake buƙata, ya nemi magani inda yake buƙata, ya nemi sutura inda buƙatar sutura ta zo da sauransu. Kin ga kasuwar zai sake koma, sannan ɗan kasuwa zai samu ya juya a tattalin arzikin, sai ya juya haka har wanda ma baya kasuwa, baya aikin gwamnati, yana wata sana'a, yana wani abu daban, shi ma abin ya juyo ya dawo kan shi, kamar da muke kira service mai shari'a da sauransu, shi ma kuɗin ya dawo ya sake taɓa shi, tattalin arziki sai ya juyo.
Mai sana'ar hannu shi ma.
To ni ban kalli cewa dan sun ce sai an cika musu wannan alkawari, in ba a cika ba za su yi wai suna magana a kansu ne kaɗai. A'a, misali da ne kamar na sufuri da sauran abubuwa, kin ga in ya zo ya hau kansu, ana kallon kai tsaye ne zai tafi gurin su.
Amma kuma yanzu kamar akwai wani rahoto da muka haɗa da masu makanikai da su masu walda, masu sana'ar hannu suke kukan ba sa samun aiki.
Maganar albashi da
Idan ma'aikatan za a ƙara musu albashi, tabbas wani zai fara amfani da motar shi har ya kai gyara.
Sosai kuwa, domin ai koyaya kuɗi ya fita daga gwamnati ya shiga hannun 'yan ƙasa, musamman mu ce 'yan ƙwadagon da ita take biyan su kai tsaye, to tattalin arziki zai juya. Yanzu bari ki gani matsin da aka shiga. Mun tattauna kwanaki a nan a cikin wani shirin ku na rediyo, muke cewa a wata 2 ko 3 suna kuka a ma'aikatan gwamnati da yawa kuma ba a biya su albashi ba. To kin ga wanda ba a biya albashi ba, bayan da zai yi je ya nemi abinci ya siya. Wataƙila zai je ya nemi abinci, kina sayarwa rance ne, ba uwar kuɗi a hannu. Kin ga ba kuɗi ya baki ba, rance yake. Amma inda ya zo da kuɗi ya baki, kin ga kin karɓi ruwan kuɗi, kin sayar da abinci misali, ko kin bashi abin da kuke kira service na abin da kike yi, ya kin kuma sake ɗaukan kuɗin nan kin juya shi wani guri, ya sake sauka gurin wani. Haka a tattalin arziki yake juyuwa, ga masana tattalin arziki za su ga miki. To kin ga waɗannan watanni 2 3 da akwai suke ihun ba a biya su ba, kin ga sun kawo an samu gibi a wajen juya tattalin arzikin Najeriya. Dan ƙasa bai mora ba, ita kanta gwamnati ko yaya ne ake kallon ɗan wani haraji akan abin da kike sayarwa, ko waye abin da ake kira VAT ɗin nan bai sake juya ya je gurin ta ba. Kin ga tattalin arzikin ya yi naƙasu, ɗan ƙasa bai amfana ba, kuma matsin tattalin arzikin ya sake wanzuwa. Da yawa zaki ji suna cewa, jiya na shiga kasuwa na zanta da wasu suna magana, ai su da kuɗin ma a hannunsu, ko nawa ne aka ce su sai mudun abinci za su iya fitarwa su siyar.
Na'am, to dama inda wadata ma inda kuɗi ba za ka ga komai.
To amma to sai na kukan to ba ma kuɗin. To kuma ɗaya ne hira da shi sai ce a irinsu ne wanda gwamnatin bata biya su wannan kuɗin ba, duk da wasu sun ce an fara biya. To kin ga ashe ƴan ƙwadago ba suna maganan biyan su albashi da suke ci a ƙara da allowance wai su kaɗai zai shafa ba. Eh, na yarda cewa da su buɗe cewa to duk da sun yi wata magana a lokacin cewa to in aka biya aka cika ka'idar su ta ƙarin albashi da allowance da wannan maganar sufuri sun yi a gwamnati na gaskiya magana cewa to sauran 'yan ƙasa fa, a nan ne sai ake magana ai wannan safa-safa ɗin za ta taimaki 'yan ƙasa wajen zirga-zirga da
Kuma ma in dai aka duba wannan kuɗaɗen kamar yadda kai bayani ne zai dawo gurin musamman 'yan kasuwa da masu sana'ar hannu.
zai dagurin na
Na'am, to comrade, akwai batu da shi Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Yakubu Gowon, wanda ya yi zanta da manema labarai bayan ganawarsa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, inda yake kiran 'yan Najeriya da cewa a yi haƙuri a ɗan ba mashi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu dama a ga yanda wato tafiyar za ta Kasance.
Za ta kasance.
Ya kake ganin wannan batu na
Da fatan sauƙi zai zo a cikin rayuwa. Gwamnati ce, mai girma tsohon shugaban ƙasa Janar Yakubu Gowon, dattijan arziki, uban ƙasa, ya gana da shugaban ƙasa. Nakan yabe shi ko da yaushe. Nakan ce a madadin, a maimakon yadda wanda suka zo a bayan shi suka shugabanci Najeriya a soja da farar hula, irin Obasanjo da yake fitowa ya yi suka, ya ɓaɓatu, ya yi wani lokaci har da ɓatanci wa shugabannin da suke kai, watakila ko don ya ga ba a ji shawarar shi ba ne ko yayi. Shi wannan dattijan yakan je ya sami shugaba ne ya zauna da shi a nutse, ya ji me yake tafiya, ya kuma ba da shawarwari. Kuma in ya fito baya ɓatanci. Za ki gano cewa tun daga kan Obasanjo a karɓi dimokuraɗiyya har yau, ba zan ce ga inda na ga Yakubu Gowon ya fito ya ɓatanci ko ya yi suka ta ɓatanci da zai sa 'yan ƙasa ma su yi kamar za su yi bore wa shugaba ba. Shi Yakubu Gowon kullum shine zai je ya bincika, ya yi shawara, ya fito, kuma yayin da zai zanta da 'yan jaridu zai ce to 'yan ƙasa watakila ya gamsu da abin da ya gani daga can, kuma ya yi shugabancin nan, ya san wahalar yadda shugabanci yake. To sai ya fito ya ce to 'yan ƙasa a kwantar musu da hankali, kuma a yi addu'a, a ba da haɗin kai, a ba da gudunmawa da za a yi. Haka nake yaba mushi a koda yaushe. Kamar yadda kika faɗa, ya zanta da shugaban ƙasa, kuma na gamsu cewa ya gamsu da abin da shugaban ƙasa ya gaya mishi ne, kuma ya fito shine ce to 'yan Najeriya a yi haƙuri. To gaskiya ne, a duniya, ba zan ce duka ba, duk duniya ba, amma idan ba mu zo na ɗaya ba to ba za mu wuce na biyu ba a yi haƙuri ga shugabanni. Kuma ni zan daɗa goyon bayan magana da shi mai girma shugaban ƙasa, tsohon shugaban Najeriya, uban ƙasa Yakubu Gowon ya faɗa. Mu daɗa yin haƙuri, mu daɗa yin haƙuri domin fitintunu ba za su taimake mu ba. Zagi da ɓatancin shugabanci ba zai taimake mu ba. Addu'a da kuma mu ma kanmu mu duba mu yi gyara a inda ya kamata mu ma mu kanmu gyara, to in Allah da sai abin zai zo mana da sauƙi. Amma yayin da ka buɗe baki ka la'anci shugabanka, ka buɗe baki ka zagi shugabanka don kana tunanin abu ya taɓarɓare ya lallace, to ba na tunanin wannan zai kawo mana sauƙi. La'antar ka watakila Allah maka wata baiwar da za ta sauka ta sama tunanin da zai sa ya hanga ya kawo maka sauƙin, sai ya burkice kuma bai samu yayi ba. To amma a matsayina da ke na 'yan ƙasa sai mu duba, sai muga cewa menene ma ya daɗa bawa da gudunmuwar lalacewar wannan abun bayan shugabancin. Sai in ce ina da kaza da ya kamata in gyara, sai ki ce kina da kaza da za ki gyara, sai ki naki, sai ki roƙi Allah. Abinda maganar shugaban sarkin musulmi ya kwanaki kenan, wasu ba su fahimci maganar ba, suka dinga surutun cewa ai ba addu'a kaɗai za a yi ba, ya gaya musu gaskiya cewa su gyara gwamnati su yi kaza. Marigayi amin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kafin ya sauka, mukarrabansa da yawa in aka zo ana magana sai su ringa cewa a yi haƙuri, ana ƙoƙari, yana ƙoƙari, sai bayan ya tafi ina da za su gane ya yi ƙoƙari. Nakan zauna Allah ya sani sai in ce wayyo Allah, Allah ka taimake mu, kada wannan magana suke faɗa ta zama gaskiya. Allah ka mana sassauci ko da ya tafi, ko da bai za mu zauna a matsayin da yake ba, kada ya sa mu shiga halin da ya wuce nashi. Kuma shugabanni haka, kuma haka shugabanci haka duniya za ta tafi har ta ƙare, Malama Hadiza. To amma ni na gamsu cewa tsohon shugaba wato Yakubu Gowon ya yi nazari a matsayin shi na dattijo, kuma ya gamsu da watakila abin da shugaban ƙasa ya faɗa da makaraban shugaban ƙasa suke faɗa. Tsari yana nan a kusa da za a zama sauƙi. Fatanmu Allah kawo sauƙin sau haka mu zauna masu kishin ƙasa da tsoron Allah da addu'a da shugabanninmu, mu kuma gyaggyara wasu abubuwa tsakanin mu ma Allah zai tausaya mana, za mu wuce wannan waje.
To masu kallon tashar Unity TV, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirin namu na yau. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci wanda muka da shirin namu zai ɗora. Ku dakace mu, muna dawowa.
Abu ɗaya tal mace za ta iya yi wanda zai ƙara ɗaga ƙimata da darajarta a wajen mijinta. A yayin da yake can kanshi ya yi zafi gurin tunanin nemo abin da zai zo ya rufa muku asiri. Na abinci ne, na sutura ne, na wani buƙatunki ne a matsayinki na mata, na makarantar yara ne da sauransu. Wani mijin yakan manta cewar a matsayin shi na mutum shi ma yana buƙatar ya siya yadi ko da ɗan 500 ne ya ɗinka wa kanshi ya saka ya suturce jikin shi. A lokacin da hankalin shi ya tafi wani gurin, ke kuma sai ki duba ta wani ɓangare ne ya fara mantawa da ya kula da kanshi, sai ki ɗauki nauyin wannan ɓangaren. Ko.
Ko da ba ko da yaushe ba, yau in kika ɗinka mishi ko kika siya mishi riga ƙwaya ɗaya kika bashi, zai daɗe wannan kyauta tana cikin ran shi, domin hakan ya nuna ke ma kin damu da damuwar shi. Ba ko da yaushe ya kasance mu mata buƙatar mu a ba mu, a ba mu, a ba mu ba. Kan mu manta su ma fa mazan nan mutane ne, yadda kike so a kyautata miki, su ma in kin kyautata musu hakan yana musu daɗi.
Unity TV.
Masu kallon tashar Unity TV, barkanmu da cikin shirinmu na Mahangar Unity, inda kuke tare da ni Hadiza Ahmad Hassan tare da Comrade Tanko Shitu, wakilin jaridar Blueprint mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Comrade, barkanmu da cikin shirin namu.
Barkanmu da warhaka.
To masu kallon mu, in ba ku manta ba, yau shirin namu na tattaunawa ne game da wato yajin aiki da zanga-zangar lumana da ƙungiyar kwadago ta ƙasa wato NLC ke shirin gudanarwa a ranar 27 da 28 ga wannan watan. Har ila yau shirin namu ya duba batutuwa da suka danganci wannan, kama daga wato shawarwari da hukumar 'yan sandan farin kaya ta DSS ta bayar na cewa kar a shiga wannan, kar a gudanar da wannan zanga-zanga ta lumana, da ma kuma shi batun tsohon shugaban ƙasar Najeriya General Yakubu Gowon da yake kira ga 'yan Najeriya da a yi haƙuri, a kwantar da hankali, a ba ma shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu dama a ga wato abubuwan da zai wato yake wanzarwa a ƙasa domin ci gaban ƙasa. Shirin namu kuma har ila mun ce zai duba batun wato tallafi da ake ikirarin za a ba ma 'yan Najeriya. Gwamnati na batun cewa ta ƙara wasu miliyoyin al'umma da ake tunanin za a fara ba su wannan tallafi a 'yan kwanakin nan masu zuwa. Batun tsadar rayuwa na daga cikin batutuwan da muke tattaunawa. Za kuma mu duba batun su kansu sanatoci na bincike da suke yi game da gwamnatin da ta gabata, da batun shi kanshi Ndume, wato Sanata Ndume mai ladabtarwa na Majalisar Dattawan Najeriya, mai tsawatarwa kenan, da ya ce dole ne su bincike akan gwamnatin ta gabata kuma za su yi wasu binciken ma wato da dama. Comrade, a kaman kafin mu tafi hutun rabin lokaci mun tattauna batun ga wanda jawabin da ya yi. Mu koma kan batun wato tallafi, inda ita hukumar ba da agaji ta ƙasa, wato ba da agaji humanitarian, na'am, ta yi batun cewa fa an ƙara wasu miliyoyin al'umma sakamakon halin da ake ciki, kuma gwamnati ta ce a fara ba da wannan tallafi. Ya kake ganin batun ba da tallafi ga 'yan Najeriya?
Tallafi abu ne mai kyau, musamman ga al'umma mai ɗimbin yawa sama da miliyan 200 a Najeriya da ta shiga wani hali na taɓarɓarewar tattalin arziki da ya jawo hauhawan wato farashin kayayyakin masarufi, musamman da abin da ɗan adam ya fi buƙata ya rayu a cikin ƙasa. To yayin da kuma gwamnati ta kalli wannan ta ce za ta iya yin wani abu don ya rage raɗaɗin nan, to abu ne mai kyau. Amma kullum kukan da muke yi da tsarin yake shine damuwar mu. Gwamnatoci da yawa a baya sun yi kusa-kusan nan, gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan ta fito da tsari na SURE-P ko. Da gwamnatin Muhammadu Buhari ta zo sai ta duba abin, sai ta ce akwai gyara da take tunanin za a yi. Aka sake gyara, aka ma buɗe abin da kuke kira scope, wato faɗin al'ummar da ya kamata su samu wannan tallafi. Aka fara da tsofaffi ko kakanninmu da iyaye, aka ce a zaƙulo wanda su suka fi buƙata, ba su ma iya yin komai. Aka ce ba wani abu ba ne dai 5,000 a lokacin gwamnatin Muhammadu Buhari ko za a dinga ba su a rayuwa, suna ɗan dai juya wani abu saboda tsufa, watakila 'ya'ya na ɗan nasu gwagwarmayan za su lura da su, to su ma dai suna da ɗan wani abu da wasu kuma za su iya yi. Wasu aka zo aka buɗe aka ce ma za a iya ba da 20,000 20,000 da sauransu. To an yi ta suka, aka ce an ɗauki, in ban manta ba, gida ko family da kuke kira ko miliyan 60 ko in ban manta ba a lokacin, su za a dinga household, su za a dinga tallafawa. Aka buɗe abun aka ce za a tafi miliyan 120. To ita wannan gwamnati da ta zo ana yi ma aka kawo zarge-zarge da sauransu a ma'aikatar, sai ta ce ma ta rufe mata, shugaban ƙasa da kanshi sai ce ya ma dakatar da ayyuka da wannan tallafi da ake bayarwa.
ayyuka
'Yan ƙasa da yawa da suka ringa samu suna amfana sai suka fara kukan cewa ai an fa ja musu wata matsala. To wannan ya kawo gudunmuwar da 'yan ƙasa yanzu suke kuka, musamman da suke ƙauye, su suna ɗan samun wancan abu, kuma an ɗauki watanni tun da gwamnati ta shigo an dakatar, an ƙi su SURE-P da sauransu.
To yanzu gwamnati sai na ga tana cewa za ta dawo, ta ma faɗaɗa yawan al'umman nan za ta dawo. To abin da muka kalla, kamar da na ce, nazarin tsarin yanayin abun shine matsala. Na farko muna ta tambaya kullum tun a gwamnatin Muhammadu Buhari, tun lokacin Goodluck ɗin ma, wani ma'auni aka yi amfani da shi wajen zakulo mafiya buƙatun nan? Don za ki ga cewa wani yana nan
Mabuƙacin ne amma baya ciki.
Baya ciki. Alal misali, za ki ga yana da buƙatan gaskiya ne, amma yaya buƙatar shi take? Shi fa yana da kasuwa, wataƙila yana da jari na ₦10,000 ma. To akwai wanda yana zaune ma bayi da kasuwar, bai san me zai ba, ba ma da balle maganan jarin yi. Akwai wanda kuma, kamar da na ce farko da gwamnati ma Buhari ta fara, ita ce tsofaffi da suka tsufa su aka fi buƙata a zakulo 5,000 5,000 ana ba su. Wataƙila ko kin ba shi jari ma ko kin ba ta jari, saboda yanayi na tsufa da rayuwa an ja lokaci ba za ma iya fita kasuwar a wani abu ba. To amma yar 5,000 ɗin tana jikin ta, tsohuwa ce, kamar yadda ce jikoki da 'ya'ya suna ɗan gowa fafutuka da ci abinci ko ya ci abinci yana ɗan motsin wani abu ko ɗan sabulu ya ce a ba sai wani ya kawo ba a taɓa. To sai muka kalli yadda tsarin yake. A wancan tsari da aka zo har ka buɗe wani 20,000 20 da aka yi, sai na ga akwai wanda za ki ga yana da jari kusan 10,000, 20,000, 100,000 ma, kuma na ga ya faɗa a cikin wannan tsari yana karɓan wannan abu. Shi yasa muka ce tsarin yana da wahalar wani ma'auni aka yi.
Saboda idan ka je ka karkara za ka gansu mata masu ciki da ke su ana ruɓanya musu nasu, za ka da masu goyo, ƙaramin goyo.
Dai. Sosai, sosai.
To na ga wasu tsofaffi ma da ake zargin a karkara, ka ga wata mata je ta aro ɗa, ta je an mata rijista da sauransu.
An mata rijista da sauransu. To kin ga tsarin kenan, kuma mun yi ta rubuce-rubuce kamar irina da waɗansu na gagga sun yi, mun tattauna kuma a kafofi irin waɗannan, sai muka ce gwamnatin bata sa tsari mai inganci da zai iya tantancewa ba, duk da muna da yawa a cikin Najeriya. Sannan na biyu, gwamnati kaɗai ba ta iya taimakon tsarin ya kyau ba, sai ni da ke da kowa ya ji tsoron Allah, ya yi tunanin a to 5,000 ai in Allah da na fi ƙarfinta a sati ma, ba wata guda ba. Ko da jari na ₦10,000 ne, inda nake juyawa watakila a kullum ina samun ɗan ribar ₦200, 200 biyu so 30, kin ga ya fi ƙarfin 5,000 ai a wata, ko ba haka ba ne? To sai tunanin a'a, wance kowa ne ba shi ma da 10,000 a matsayin jari ko 5,000.
Kuma akwai wani abu da kaman ko in ban manta ba, ko a nan garin Jos sai aka zaɓi wasu unguwanni haka, za ka ga akwai Sabon Layi, akwai Zinariya, unguwannin da ɓangaren Tudun Wada, unguwannin da ake tunanin kamar talaka sun fi yawa, sai a je nan unguwa a yi.
Mm mm mm
Kuma a cikin wannan unguwa akwai wanda kamar yadda ka faɗa ne yana da wadata sosai, ya fi ƙarfin miliyan ma, amma kuma ta iya yiwuwa ko matar shi ko wani nashi yana ciki.
Sosai. Ko nashi ya ɗora shi akan tsarin.
Alhalin wata unguwar da bata ciki kuma akwai wasu waɗanda da ƙyar suke samun abin da za su ci, kuma amma ba sa cikin wannan.
Gaskiya ne. To matsalar mu kenan, Malama Hadiza, a Najeriya idan wannan harka, wato idan muka duba can baya tun mu muna yara sama da shekara 50 da suka wuce, za ki gane cewa Najeriya irin ɗimbin arziki da albarkatu da Allah ya mana, wanda suna nan har yanzu ma wasu albarkatun da arzikin wallahi ba a fara bincikun su ba da Allah ya wa ɗan adam. Ba ƙasa ce da ba abin da za mu nema a rayuwa na tagomashi daga Ubangiji da zai juya tattalin arziki mu amfana, talaka ya huta, irin Najeriya. Wataƙila muna da wani sai ce wataƙila sai dai shugabanci. In na tafi gaba ni kuma sai in ce har da talakawa. Yanzu shine muke tattaunawa, Malama Hadiza. Najeriya ta taso bayan mun karɓi mulkin kai da ƙyar aka ba mu, duk da ba a zubar da jini ba dai aka yi abin da muka yi hikima. Shugabanninmu, Allah ji kansu, irin su Tafawa Balewa, su Sardauna, su Azikiwe, su da sauransu haka suka zo suka gwagwarmayar nan ta a siyasance, aka ba mu yanci, mun shigo mun karɓi yancin kanmu da arziki. Najeriya na da ƙasar da na da arzikinta. Sai muka to kamar muka zama kamar abin da kuke kira a turanci welfareism state. To ƙasa ce da wato gwamnati take ɗaukan kuma kusan nauyin komai wa talaka. Baki manta ba, shugabanninmu a baya yayin mu duk suna gaya mana su ma sun samu tagomashin yin karatu kyauta a gwamnati. Wani lokaci an yi lokacin da an gama karatu ma za a tsohon shugaban ƙasa Yakubu Gowon an rawaito shi yana faɗan cewa ai a lokacinsa da muka samu abin da kira boom, wato tagomashi ne harkar farashin mai a duniya a wannan lokacin, yana magana ma ba wai kuɗin da Najeriya za ta yi amfani da shi ba ne damuwarta, wai ana faɗan me za ta yi da kuɗin shine damuwarta. To yau gashi matsalar. Kin fahimce ni ko? To wato kamar da muka fara tattaunawa ne, shugabanci na da rawa da tsaki mai nauyi, Yayin da aka ce ke ce shugaba a wannan guri, to tunanin duk ma'aikatan gurin nan ne za a yi gurin ya ci gaba. Ba nasu ci gaban kaɗai ba, da gurin ko da ba nan yana kanki ne. Ke za ki fito da tsarin, ki tattauna a tsara, to a fara gwadawa. Inda aka yi nasara sai a ɗora shi a ci gaba da ingantawa. Shi ma na ƙasan ki da ƙasa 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 dole yana da rawa da tsaki da zai taka har gurin ya ɗoru ya tabbata, sai ci gaban ya zo. Shine maganar kishi, Malama Hadiza. To sai muka rasa wannan, sai muka sa kuma son zuciya. To kamar da na ce a shekarun baya ƙasar na da arziki, ba zan ce an yi amfani da arzikin yadda ya kamata ba fa. Domin da ni a tunanina da an yi amfani da arzikin mu daidai gwargwado daga da muka fara samun mai har zuwa kafin ta fara taɓarɓarewa, ana tattali na gaskiya, ana ƙin yin sata da almundahana dukiyar ƙasa, ana ƙin yin almubazzaranci, da duka ba mu samu kanmu tattalin arzikinmu a cikin wannan matsala da muke ciki, Malama Hadiza. Kuma kowa da rawarsa da tsakinsa da ya dama a cikin wannan matsala da muka shigo.
Da muka tsinci kanmu
To dole ne mu dawo mu zauna mu sake tsari a gwamnatance, ita ce mai babban alhaki, sannan sai kuma ƙasa ƙasa har talaka.
har a zo kanmu.
Ni da ke inda muka san cewa ba lalle sai mun zo mun ce muna da buƙata ba, ɗan adam ba zai rasa buƙata ba, kowaye shi a duniya. Ana magana ba mai arziki kamar Bill Gates, iya da buƙatar da tana nan ta mamaye zuciyar shi, wataƙila ta fi taki ta fitawa.
Sosai, sosai.
To amma dai wani lokacin sai mun duba ƙasa, sai mu duba ƙasa. Shi yasa Annabi yake cewa in ka ji tausayin na ƙasa da kai, Allah da yake saman ka zai ji tausayin ka, sai ya buɗe maka ka ci gaba fiye da yadda kake tunanin.
Sai tausayi.
Menene tun hikimar a nan? Shine Annabi yana koya mana cewa ka duba bayan ka, wataƙila kai ka tashi da safe, yanzu rana ce ka iya karyawa, shi kuma ko ruwa farin ruwan da zai sha ko yaya ne dan ji zan bai ma samu ba, kuma babu hali, kuma ba zai iya zuwa ya saci na wani ko wani abu ba.
Wani kuma bai ma samu, bai samu ba.
Sai ka tausaya mishi, sai ka ce to ungo. A'a, sai wani dama sai ta zo, kai ba za ka iya bashi ba, sai wata dama ta zo wani zai bayar, kuma kana gurin sai ka ce a to ani ina na suna dai, sai ka kauce, sai shi ma a mishi.
Ni bari na haƙura.
To abin hikimar kenan, Malama Hadiza. Gwamnati dole ta sake mana tsari, mu samu tsari mai kyau da za a yi wannan abu, a raba wannan tallafi. Yanzu gwamnatin nan ta ce wancan tsarin da ta dakatar na gwamnatin Muhammadu Buhari, sun faɗi cewa tsarin yana da kuskure, yana da kaza. To ba mu sani ba daga wata 3 zuwa 4 da aka dakatar zuwa yanzu an inganta ne.
Wataƙila an yi bincike sosai.
To ya aka yi aka inganta? Dan ban ga ma'aikatan nan kamar yadda aka yi a baya.
Muna fatan Allah ya sa an inganta, muna fatan Allah ya sa an inganta.
To fatan mu Allah sa an inganta. In dai an inganta da kyau, an tsara, an gyara tsarin, mu ma mu ko mu gyara tsakanin mu.
Tunda na ga akwai wanda na wacce na san ma'aikaciya ce da take tare da social investment a nan, na ga ina mata tambayoyi tana cewa sun je suna sake ɗaukan wato bayanai na irin waƴannan. To ban san wasu tsari da tsari suka fito da shi wajen ɗaukan bayanan ba. Na'am comrade, mu duba batun wato bincike da gwamnati take yi akan wasu hukumomi, musamman babban bankin Najeriya da sanatoci ina ga sun kafa kwamiti domin bincike akan wannan. Da shi kuma kanshi bari mu fara da shi kanshi batun NIRSAL kafin mu zo batun Ndume. Shugaban NIRSAL da wasu ma'aikatan gurin, hukumar EFCC tana ƙaddamar da bincike mai girma a kansu bisa zargin wasu biliyoyin kuɗi da suka salwanta. Ya kake ganin wannan batu da ake bincikar ita wannan hukuma da ta raba kuɗaɗe na su Anchor Borrowers da sauransu?
Bincike ne mai kyau don a tabbatar kuɗaɗen da gwamnatin tarayya ta sake ta ƙarƙashin irin wa'annan ma'aikatan, ba su kaɗai ba, duk ma'aikatan Najeriya, Malama Hadiza. Muna bincike akan wasu ma'aikatu, in kika kalla abin sai ki tunanin anya Najeriya mun ɗauki hanyar daina lalata dukiyarmu, mun ɗauki hanyar da za mu inganta dukiyar ƙasa, a daina cin hanci da rashawa da almundahana, sai abin ya baki tsoro, Malama Hadiza, sai ki ji tsoro. So balle ma mu kenan da muke aikin jarida muke irin wannan bincike bincike, balle a ce muke hukumomi na musamman da gwamnati ta sa a yi wannan. Yana da kyau a bincika, ko ba don komai ba, don in dai za a yi binciken na gaskiya a gane shin abin da aka ce a yi da kuɗaɗen nan da aka bayar da gaske an yi su, in an yi su ya aka yi aka amfani da su, aka tabbatar da ingancin yin wa'annan abubuwa. Kamar maganin wannan tallafin da na faɗa ne ai. Ta yaya aka fitar, ya ta yaya aka wani mataki aka ɗau ma'auni aka ɗauka aka zaƙulo wanda aka ba tallafin nan, da ma cin wasu kuma tallafin kamar NIRSAL ɗin nan, za ki gane cewa fa ba wai tallafin kuɗi kyauta ba ne.
Bashi.
Bashi ne kuma babu ruwa da za a ce an baka musamman ka yi gona.
To da ruwa, da ruwa a cikin bashin tunda an ce kashi 5.
To in kin duba ruwan ma za ki gane ba wani ruwa ba ne mai yawa a yi. To misali, an ce an ba na Anchor Borrowers, an ce an bayar ne a yi noman shinkafa, a yi wasu harkoki na harkar noma da sauransu.
Cikin 100.
Wani ana bashi ya je ya ƙara mata.
Wani ana bashi ya je ya sayi ya sayi waya, wani ana bashi ya je ya sayi mota da sauransu.
Ya sai waya, matasa waya suka siya.
In ya gina gida ma ya sake aure, wataƙila za mu iya cewa ya ga buɗe hanyar harkar kasuwanci ce ta yi kyau, ai in ya aure ya ɗauko wata, ai ya raba iyaye da nauyin wahala ne da kuma samun daɗa tagomashi na rayuwa da za a tafi ita ma ta kawo arziki cikin gidan domin tana da tallafi.
Na'am.
Kin ga za a iya cewa arzikin zai taɓa ce taɓa waɗansu. To amma ka je ka sayi wani waya da ba ta da amfani a gurinka, ka je motar da bai kamata ka hau ba ka ce sai ka hau, kuma gwamnati tana tunanin gobe ka dawo da kuɗin nan domin a juya a ba wani. To kin ga wannan binciken zai yi kyau.
Amma bincike zai kyau, amma shin kana jin 'yan ƙasa za su iya dawo da wayannan kuɗaɗe?
Zai wahala da shi ai. Abin da ɗan ƙasa zai gaya miki shine ɗan ƙasa abin da zai gaya miki shine ai ana cinyewa a sama, mu ma namu ya zo.
Wani koya za ka yi da shi bai da hanyar da zai dawo da shi.
Na zanta da yawa tun ba yau ba. Kamar na maganar na shinkafa, shekara 2 3 da suka wuce rifan sai suka ce su sukan yadda su da gwamnatin tarayya. Duk inda aka je aka ba da shi sun yadda wannan manomin shinkafa ne. An bayar ta hannunsa, ai gwamnati take da kuɗin. Za su ce gwamnati ta bar su, su za su je. Wani ya noma ya ɓoye a rumbu ne baya so ya biya gwamnati, sai a je a buɗe rumbun sai a kwashe. Wani sai a ce a'a bai biya ba ne, ko ya gina gida ko ya wani abu ne, sai su ce gwamnati su taimaki gwamnati, sai a da gwamnati ta noman shinkafa na san daidai gwargwado an yi amfani da 'ya'yan ƙungiyar ne an gani za a yi.
Saboda dama 'ya'yan ƙungiyar aka ba ma kuma suna so a ci gaba.
Wasu an ba su su yi neman masara kuma ga irin ta nan da sauran.
To akwai wanda kawai sun cika ne ta waya, eh, ta waya ba ma sun cika ta waya kuma an babba su.
To amma dai sun wasu ma ba manomin ba ne a yi, Malama Hadiza. Shi yasa ɗazu ne maganar tsarin yana da kuskure. Ta waya aka ce a tura, sai Malama Hadiza tana zaune kawai ta iya turanci, yar boko ce, ta ga wannan manhaja ta cika kuma ta duk ba da bayanai gamsassu. Kawai hukumar ta ce a to ai Malama Hadiza musamman ma ana so a ƙarfafa mata a harkar noma, a to bari mu bata miliyan 10 don ta noma masara. Malama Hadiza wata ƙila sai dai ta tsakanin Malama Hadiza da masara ta je kasuwa ne ta zo ta ci da sauransu, aikin ta aikin jarida ne, neman labarai, yaɗa labarai, bincike akan almundana da sauransu na harkar jarida, shi kawai ta sani.
Mota ta canja kayan ɗaki.
Amma tunda ta cika an ba ta ba bibiya, ba a sanin gonar, ai za a ce za a zo a ga gona, a ina za ki ga gonar da sauransu. To irin matsalolin, to bincike yana da kyau Malama Hadiza, matuƙar ba za a yi ne don a ce a musguna wani kaɗai ba.
Na'am.
A'a, ya zama na kowa, kuma ta ina in an gane ina kuɗin suke, ya za a iya masu dawa ne, ya za a iya dawo da su kuma a yi amfani, za a yi amfani da su ƙasa ta amfana.
Ya zama na kowa. Kuma a ga al'umma su ga hukuncin da za a ma wanda ya aikata.
Su ga hukuncin da za a yi wanda ya aikata wannan malam.
Na'am, akwai batun shi Ndume. Na'am, za mu duba wannan batu. Masu kallon tashar Unity TV, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirin namu na yau, inda muke tattauna batutuwa da dama da suka kama daga batun ita zanga-zangar lumana da NLC za ta yi, halin kuncin rayuwa da aka tsinci kai a ƙasa, batun shi wato saƙon tsohon shugaban ƙasa Yakubu Gowon ga 'yan Najeriya, batun kuma bincike da wato gwamnatin da ke ci ke yi game da wato gwamnatin da ta gabata, musamman daga ita wato Majalisar Dattawan Najeriya. Na'am comrade, akwai batu na shi Ndume. Wasu na ganin cewa ai gwamnatin da ta shuɗe ma da ta shigo ta fara bincike, ta fara bincike, daga ƙarshe aka ga ba wani da aka ma hukunci, ko da dai an wasu ba ga wasu hukunci ba, a nuna cewa ga kuɗaɗen da aka kwato ba. Daga ƙarshe ma akwai wanda ake ganin cewa an ce an yafe musu ne, irin su gwamnan jihar Plateau, tsohon gwamnan jihar Plateau Jonah David Jang da gwamnan jihar Taraba, gani aka yi ma an ce an yafe musu.
Taraba. Joshua Dariye ko na Plateau.
Na'am, Joshua Dariye, na'am, yafe musu aka yi. So wasu suna ganin cewa kamar wannan binciken duk kawai wasu abu ne da za a yi maimakon a fuskanci ci gaban ƙasa da ana bincike, yayin da shi kuma ya ce bincike dole za su yi shi, ya zama wajibi domin dawo ma ƙasa da hakkokinta. Ya ce ma kuma akwai wasu bincike da dama da za su yi. Yaya batun shi Ndume?
Yana daga cikin wanda ni ina so a bincike shi. Sanata Ndume, duk da na saurare shi yau ko a kafar watsa labarai ta wata kafar watsa labarai ta waje, da yake cewa ake cewa to a in kana zargin an sanya an sa alewa fadar shugaban ƙasa ko gwamnatin tarayya a lokacin da ta ce ta riga ta kashe kuɗin da ta ranta a hukumar CBN, amma ka ce tunda an riga an kashe kuɗi, wani kuma sahalewa kuke so ake so ku bayar, sai ya ce amma sun bayar a baka ciki, ya ce a to ai shi bai da rinjaye, muryar shi bata yi nauyi ba, masu so a tabbatar da gwamnati cewa an sahale musu sai amfani da wannan kuɗin sun fi shi yawa a cikin majalisa. To ai wannan ba hujja bace mu a matsayin mu na 'yan Najeriya da zai gaya mana. To duk da na ji daɗi ya ce za a yi bincike, kuma yana tunanin binciken ma ba akan gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari kaɗai za ta tsaya ba, iya tunanin za ta faɗaɗa ta tafi gurare da yawa. In suka buɗe ta da faɗi, ina tabbatar miki tatsuniya ta zama.
Shekara 8 ɗin ma ba za su iya binciken komai a kai ba. Mun gani a cikin ƙasar nan an tashi bincike akan harkar wutar lantarki na Obasanjo, me aka iya yi? Lokacin marigayi Yar'adua har zuwa lokacin Goodluck, har aka waɗo lokacin Muhammadu Buhari. Su kuma majalisar suka ɗauko wannan bincike, sai labari. Malama Hadiza, kamar da na faɗa, bincike yana da kyau. Muna so a sa tsari na gaskiya, domin ba dama ka ɗauki dukiyar 'yan ƙasa amana ka ɗora akan wasu tsirarun mutane, a zuba musu ido sai abin da suka ga dama za su yi da ita. So amma yanayin da bincike ke zuwa a Najeriya, da farkon shi da tsakiyar shi da ƙarshen shi, shi yasa sai 'yan ƙasa suke cire wato abin da kuka kira confidence, wato ƙarfin gwiwa akan yin binciken. Suke cewa ma mu ba mu damu da binciken nan ba, kawai a kare mana gaba. Amma yayin da kake tunanin ka kare gaba fa, dole sai ka binciko me ya faru a baya aka kuskure.
Saboda idan wani ya ga cewa ba a hukunta ka ba, ni ma zan ce bari na aikata
Sai ka san za ka kare. Amma yayin da ka ce ka zo ka kare gaba ne, akan me kake kare gaba?
akan abubuwan da suka.
Wataƙila ma'aikatar ko kuma sashin kuɗi misali, ko tallace-tallace na tashar Unity FM, a matsayinki na shugaba wataƙila sai kina tunanin akwai almundahana a gurin. To yanzu da Allah ya kawo ni a matsayin shugaba, bari in kare almundahanan nan. Dole ki bincika in kina so ki kare. Wataƙila binciken zaki ce yawa, wataƙila zaki ce a wanda ma suke aikin ma kafin ki zo ko kafin ya zo shugaban sun tafi.
Saboda su waye a gurin ma.
To amma dai ana zargin akwai almundahana, to bari in bincika me ya jawo almundahanan, a ya faru, ni kuma sai in kare iya wannan abin da ya faru gaba kar ya faru. Tun dole sai kin yi bincike. To amma damuwar mu, za ki ga 'yan majalisun nan a yanayin binciken sai binciken ya koma kansu, sai kotu ta ɗaure su, sai su tafi gidan sarƙa. Dan uwana tsohon shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai Faruk Lawal, yanzu nan shekara 7 zai a gidan fursuna. Me ya jawo? Sun ce su ƙungiya ce musamman a majalisa, aka sa kwamiti, aka sa shugabancin shi mutum mai hazaƙa, mai basira, mai wayewa, su bincike harkar badakalar man fetur, ranar kuɗi da shi da wani Otedola. A ƙarshe wanda ake zargin da satar, duk da ban ji daɗi da a Najeriya aka yi wannan abun ba, Malama Hadiza, duk mai tunani kuma ba zai nuna miki bai ji daɗi ba, sai aka bar wancan da an tabbatar ya yi almundahana, ya ci dukiyar ƙasa, shi Otedola, akan wannan harkar da aka sa su bincike. Amma tunda an samu wani burbushi ta kafa na cewa a 'yan majalisun ma ga abin da suke karɓa na goro don su binne wannan batun, su cire wannan can ɗin, sai aka ce to sai ya haɗa gashi nan a fursuna shekara 7, shi kuma wancan ma an daina ma zancen ma mai aikata har ya zo ya mutu ma, kamfanin kuma yana nan ba wani abu.
Kafa. Batun. Shi Faruk Lawan sai ya faɗa wa hukumar. Ba wani.
To kin ga inda matsalar take kenan. Bincike a yi na gaskiya akan kowaye.
Kuma su kansu 'yan majalisa su zama cewa binciken za su yi shi ba son zuciya, ƙasa za su ma. Amma kana bincike da an zo an gabatar maka da wani dukiya
Kamar da na faɗa Malama Hadiza, iya da kyau a bincika. Maganar da suke yi kuɗi ne naira biliyan 30
na babba da babban bankin nan.
da babban banki na tarayya ya ba gwamnatin tarayya bashi. Duk da shi Sanata Ndume na maganan cewa ba wai kuɗin biliyan 30 nan iya lokacin gwamnatin Muhammadu Buhari kaɗai ba ne, amma akwai waɗansu daga cikin gwamnatin Muhammadu Buhari. Shi yasa ma yake cewa binciken zai faɗaɗa fiye da gwamnatin, kuma zai tafi kan waɗansu. Yana tunanin har da ma shugaban majalisar na lokacin da aka sa hali. In kin zauna kin yi abin da kuke kira a jarida news interpretation, da yake magana a shugabancin majalisa da 'yan majalisun da aka zauna aka sa hali, to yana tunanin binciken zai iya zuwa kansu ma da sauransu. Har aka tambaye shi, ai tsohon shugaban majalisar taku yanzu yana nan a cikin majalisar, sai ce shi ba zai kama, yau shi ya ce shi bai kama suna ba, kuma ba zai ce bincike akan wa'annan kaɗai ba ne, an shi sa ya ce har baya da sauransu.
Sanata Ahmad Lawan.
To amma dai bincike irin wannan ya an yi shafa a ƙirga harkar wuta, kamar da na ce man fetur, kamar waye da waye. A ƙarshe in ƙasa ba su samun komai, an ɓata lokacin kuɗin ƙasa, an ɓata lokacin 'yan ƙasa, an ja hankalinsu wani abu kamar yadda wasu suke ta faɗa. Wannan bincike da suke ƙwaƙulowa cewa ni ban yarda cewa yayi ne an yi ne don a kawar hankalin mutane ba.
Wannan bincike amma baka ganin ana yi ne ga halin da ƙasa ta tsinci kanta? Ko gwamnati tana so ne ta tattaro dukiyar ƙasa ta dawo da ita ma 'yan ƙasa hakkokinsu domin bunƙasa tattalin arzikin ƙasa?
Wallahi Malama Hadiza, sani na daidai gwargwado da yanayin gwamnati da irin wannan harka ta bincike da nake gaya miki shine a cikin asiri, a cikin rufin asiri, inda gaske za a aikin Za a sa hukumomi da jami'an da ya kamata su ji tsoron Allah su yi aikin nan a nitse.
Kuma zai amfanar da ƙasa.
Zai amfani da ƙasa. Yanzu kun yi ihu. Misali.
Kowa zai ta neman yaya za a yi hujjojin da zai kare kansa.
Yanzu bari baki wani misali.
Na'am.
Wani misali ɗaya shine a kotu satin da ya wuce, tsohon sakataren gwamnatin tarayya ya je gaban kotu, Boss Mustapha ya kai kanshi gaban kotun, babban kotun tarayya a Abuja, ya ce takardar da aka ce an sa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sa hannu, shi ma ya sa hannu, ta boge ce, ba su taɓa sanin ma wannan maganar kuɗi ba, shi da Buhari ba su taɓa sanin ma takarda ba, sai da aka zo shi Emefiele ya biyo aka ce shi ya ba da jawabin nan cewa ga sa hannun shugaban ƙasa, sakataren gwamnatin tarayya shi ne ya ba da final approval, domin ba da ma a kai wa babban bankin tarayya sa takardar ta sa hannun shugaban ƙasa ta fito.
Boss Mustapha. Ta boge ce. Sai ƙarshen shekarar ta gabata.
Sa hannun shugaban ƙasa in ta fito, teburin sakataren gwamnati za ta zo. Shi kuma sakataren gwamnati shi zai rubuta takarda ya ce to shugaban ƙasa ya tabbatar da sahalewa a saki kuɗi kaza, shi kuma zai sa hannu. Ya zo ya ce ga yadda suke tsarin rubuta takarda daga ofis da shugaban ƙasa zuwa fadar, zuwa ofishin sakataren gwamnati, ga yadda sakataren gwamnati yake rubuta takarda zuwa shugaban ƙasa, ga yadda ake rubutawa zuwa kowace hukumomi a saki kuɗi, duka ba su bi wa'annan tsarin takardun. Yanzu me aka ce? Sai hukumar 'yan sanda ta ƙasa sai ta ce to an sa mutum biyu da suke da hakki, aka ce su suka kawo wannan takarda zuwa babban bankin tarayya, an sa su duniya, 'yan sandan duniya da inda suka gansu su kamo su, su dawo da su Najeriya. Kin ga da aka fito aka bayyana wannan abin, ƙarshen ta sun fantsama.
Sun gudu.
Sun ɓace. Sun shiga wata duniya.
Kuma su shiga duk ƙasar da ma ba za a taɓa tunanin suna gurin ba ne.
To shi yasa nake cewa da irin ihun da muke na bincike a gwamnatance, kamar yadda wasu a ƙasashe, Amerika ana binciken Trump, Donald Trump. Shi kanshi wannan shugaban da ke kai ana bincikensa, yana sanata, ya taɓa tafiya da wasu takardun aikin gwamnati, ɗan shi ana bincike. Sai in ana zuwa da su kotu ne fa kike jin magana. An gama bincike, ana kai hujjoji gaban kotu kenan. Ba a fito ana ɓaɓatu.
Wato da sai an gama binciko waɗancan mutanen da ake zargin su da su.
Tun da mun shayi a Najeriya ana ihun nan, an ba da ƙofa ne wani ya gyara. To wanda wa zai su zo bincike, ai bari mu share Najeriya ce ai. Tunda an ce da ni a cikin wanda suka yi almundana, to wataƙila na gamsu cewa da ni din. Sai a fara tunanin ma me za a yi, cin hanci da rashawa, sai sake juyawa, sai ki ji an binne abun. A tsara a kwance hankali, me zai hana majalisar dattawan nan a cikin nutsuwa a ciro ƙwararru a tsakaninsu, wataƙila a nemo wasu daga waje ƙwararru da suka san harkar binciken kuɗi, a san su yi wannan aikin, ba sai sun yi talla a duniya don a san suna yi ba.
Kuma tallan zai sa wa'incan duk su gangara su shiga wasu ƙasashen ma da ba a ƙananan ƙasashe ma za su jefa manyan ƙasashe.
To ni na goyi bayan a yi bincike domin dukiyar mu ce, ba ta mutum ɗaya ba ne, kowaye. Ina so a yi bincike ko tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne aka same shi da hannu, a fito a hukunta.
Ya ci. Na'am. To godiya ta musamman da kasancewa tare da ni a cikin shirin Mahangar Unity, Comrade Tanko Shitu. Masu kallon tashar Unity TV, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirin namu na yau. A madadin ɗaukacin ma'aikatan tashar Unity TV, musamman injiniyoyin da suka sada da ku, ni Hadiza Ahmad Hassan nake cewa ku ci gaba da kasancewa tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Unity.